Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da saduwa da ku. To, kamar yadda ake ta ji kuma ake gani a kafafen yada labarai na ainihin sada zumunta, wato social media, dangane da wannan labari da ake cewa an ɗauke ɗalibai a makarantar Sheikh Dahiru Usman Bauchi da ke ainihin Kaduna. To, Salinga TV ma bata yi kasa a gwiwa ba, ta leƙa ainihin gurin, domin yadda labarin ya zo mana cewa kidnappers ne suka sace ainihin yara. To amma a Salinga TV ta leƙa gurin kuma ta zanta da hadiman makarantar da kuma wasu ɗalibai domin jin yadda abin ya kasance. Bari mu ɗan yanko muku kaɗan daga cikin yadda muka zanta da hadiman makarantar da kuma wasu daga cikin ɗaliban makarantar, mu ji asalin abin da ya faru. A akar makalla, mun samu wani labari mari daɗi, muka ce bari mu zo mu tabbatar a nan makarantar babanmu Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi cewa an ɗauke yara. Me gaskiya magana?
Eh, gaskiya ne. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.
Wa alaikum salam.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun waye gari da wani tashin hankali jiya. Karfe 12 na dare, da sojoji da 'yan sanda da 'yan KASTLEA suka zo suka rinka ɗiban almajiran Shehu Dahiru Usman Bauchi. Kuma har gida suka shiga ɗakunan matan mutane, suna bin mutane, suna duka.
Sojojin gaske ne kuma na Kasteliyan gaske ne kuwa?
Da gaske ne, da shugaban KASTLEA a cikinsu. To, har zuwa daren da mun yi mu ji, sai da ƙarshe muka ji suna Hajj Camp. Mun je Hajj Camp, mun yi mun yi, aka ce ba za mu gansu ba. To, abin da ke ba mu mamaki, kullum maulanmu addu'a zaman lafiya yake ma ƙasa da gwamnati da Afirka da duniya gaba ɗaya. Almajiran duka, almajirin Shehu ba ka ganin shi yana bara a titi. Ya ka ce a je a ci abinci, a dawo a karanta Alkurani. Ba mun da wani aiki da wuce Alkurani.
Kimanin ɗalibai nawa suka ɗauka?
Eh to, ba sun ɗiba, har yanzu ne ba mu je mun samu adadin ba. Mun neme su, sun ce ba za mu ganin su ba, san adadi nawa suka ɗiba mana.
To amma kun duba a nan ku record ɗinku, za ku iya kintatawa kamar guda nawa aka ɗauka?
Eh, har yau wasu ba su dawo, don wasu sun firgita sun gudu.
Dama an kawo muku takarda ne cewa za a zo a ɗauki abin?
Ba Takarda ɗaya da suka kawo mana. Kuma kullum shi yana mana umarni mu bi gwamnati, mu bi doka.
To kuma 'yan sanda zuwa sharkuta na 'yan sanda report cewa ga abin da ya faru, ko kuma ku ba?
DPO na nan mun kira shi na hayi, ya zo jiya, ce shi ma bai sani ba.
Bai san da wannan abu.
Bai san da wannan abu ba.
To amma ban sani ba ko za ka iya shaida mutane cewa ba kidnappers ba ne, domin ana tare da a gari cewa kidnappers sun zo sun sace yara.
Mu ma hankalinmu ya tashi Mu ma hankalinmu ya tashi, muna zaton kidnappers ne, amma da sabon da mun samu labari ba kidnappers ba, suna hannun gwamnatin Kaduna, suna hukumar alhazai.
Sunana Malam Hassan Sarki Yakubu Dodo.
To, ban sani ba ko kana nan lokacin da aka zo aka ɗibi ɗalibai a makarantar nan?
Ina nan lokacin. Mun shiga gida muka ji ƙara, sai muka fito.
Da misalin ƙarfe nawa ne?
12:30 zuwa ƙarfe 1.
Na dare?
12:30.
Na dare?
Eh.
Na da kuka fito, me ya faru?
To, da muka fito mun riga mun tarar sun kwashi yara. To, babban abin da ya firgita mu shine halin da ƙasa take ciki.
Kidnappers ne suka kwashi yaran ko
Abin da ya tsorata mu kenan. Muka zo muna neman wane ne shugaban team ɗin saboda mu yi magana da shi. Kafin mu ankara sai suka buga mana tear gas, yara suka shige cikin gida. Sannan muka zo muka samu wani muna magana da shi, ya ce shi ba zai magana da mu ba. Sai fara dukan mutane. Wani soja ya fito ya ce ban da duka, ba a ce a yi duka ba.
Ok, sojoji ne ma kenan.
A team ne, akwai KASTLEA, akwai soja, akwai 'yan sanda, akwai kadis, akwai wannan.
Dama an zo an gaya muku cewa za a zo a ɗibi ɗaliban ku ne?
Ba wani abu. Mu makarantar mu muna bin doka.
Sai muna cikin bacci, sai muka ji an tada mu ana cewa, "Ku tashi, ku tashi, za a kai ku gidajen ku ne, kar ku tsorata, ba abin da za a muku." Kuma mun tashi muna bacci, mun yo nan aka sai muka ga sun tare mu, muka yi can muka ga an koro mu.
Su waye suka tare ku?
Su hukuma.
Wani irin kaya suke sanye da shi?
Kayan su kamar na KASTLEA. Baƙaƙe dai, kusan irin wannan kayan Eh, da muka fito Muka yi can suka buɗe mota haka, muka ga mota a buɗe, muka dawo.
Na jikina? Wace irin mota ce?
Motan kamar Land Zero ne haka. Muka ganta a buɗe, muka dawo haka da gudu, muka shiga nan da gudu. Wasu suna fita ana kama su, wasu ma wani ma in ya zo za a kama shi, in ya gudu a buge shi da sanda. Akwai wani yaron da muka je da shi can, ya ce shi sai da aka kama shi ya faɗi ya ƙwace, aka maka mai sanda a ƙafafu, ya fita da gudu. To da muka shiga da gudu, muka je muna haura wani falange haka, an sa shi da katako. Muna haurawa sai abun ya balle, muka faɗo. Da muka faɗo sai muka ga sun hasko mu ta gaba da fitila. Da suka hasko mu sai muka koma ta baya, muka haura katanga, muka faɗa can ta cikin kwata da bola haka. Muka sake hawa, muka sake haura wata katanga, muka faɗa, muka je can muka laɓe a baya. Muna da yawa da yara, ni nake ɗaga yara ina ɗora su kan katanga a lokacin.
To babu shakka, kamar yadda suka ambata, mun yi ƙoƙari mu ta ɓangaren mu mu ainihin zanta da ainihin kakakin 'yan sandan shalkwatan jihar Kaduna, inda muka ta kiran shi a waya kamar haka. Mun kira shi so da dama bai samu ɗaukan waya ba, saboda kila ko wani nau'i ne na aiki da wani abu. Muka tura mishi ainihin wasiƙa kamar da kuke iya gani, amma duk da haka babu wani abu da ya bijiro. Shi yasa muka ɗan samu tsaiko gurin ainihin cillo muku wannan labarin har zuwa yanzu, saboda mun kasa samun wani abu daga gare su. Amma da zarar mun samu ƙarin bayani daga ainihin fadan jihar Kaduna ko kuma ɓangaren 'yan sanda, za mu ainihin kawo muku domin ku ji yaya ainihin lamarin yake da. Amma dai yanzu kamar da kuka ji ya ce mana, wanda muka zanta da shi a farko, sun tafi ce inda aka ajiye yaron, amma ba a ba su dama su gansu ba. To kuma dai menene, kar a manta cewa dama akwai doka da aka ce duka almajirai ko kuma mabarata duka da ya kamata a tattara a koma da kowa ainihin garuruwansu domin su zauna a gaban iyayensu. To ba mu sani ba ko da wannan manufar ne gwamnatin jihar Kaduna ta yaye ainihin wayannan ɗalibai ta ɗauke su kenan, kuma mene menene. A kasance tare da mu a lokaci na gaba domin jin cikakken bayani. Salisu Umar ke cewa a madadin Huzaifa Ibrahim, a kasance tare da Salinga TV, ana subscribing, ana sharing, kuma ana commenting. Mun gode ƙwarai da gaske.